Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatul wududu. Kashful gummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Idan muna gaya mutane ɗaga taurarin mutum ko kuma aiki na transfer yana ba mu wahala, ba su yadda. Kaga da ba a yi yanka da wuri ba. Ka gani? Ka gano hawa bishiya. Gashi fa gashi. Sa. Wannan ma ya ji ciwo. Hawan itace. Ga ƙasa. Akwai nisa fa, ina sama yanzu. Ta haka ake ɗauka tauraron mutum. Idan mun ce maka aikin taurari kaza ne, za ka ce kuɗi ya yi yawa. To ka ga wahalar da muke sha? To ka gani. Har yanzu ban kai maƙura ba, ban ɗora layoyi ba, ban zuba musu turare ba, ban yi wiridi ba. Wani ya ganka da kuɗi ya ce wai wane yana kaza, yana kaza. Ka duba mana, ka duba. Wannan na ɗaure shi gam. Yatsan ne ma ya ji ciwo. Kwanaki na yi magana akan masu paralysis. Kwanaki na yi magana akan masu paralysis, mutane sun kasa ganewa. To, na ce musu itace wanda yake jikin bishiya ɗanye, amma itacen da ya bushe da kanshi, sun kasa gane. To ka gani? Wannan wanda ƙafa na yake kai. Ka gani ba? Wannan. Shi za ka sare daga nan. Idan ka sare daga nan, wannan za ka je da shi gida ne ka je ka daka. To za ka nemi adda ka yayyanka ko gatari. Idan ka yayyanka, ka yayyanka, sai ka daka shi yayi laushi sosai. Idan yayi laushi, yana da tsaki. Tsaki mai paralysis zai ringa hayaƙi da shi mai laushi sosai, zai ringa zuba a ruwan ɗumi ko shayi yana sha. A ƙara ɗaukar ragowa kaɗan a saka a mai, man kaɗanya. Gefen da ya mutu ɗin a ringa shafa gefen. Maganin paralysis kenan. Ko da mutum ne wanda ai da kana da shi sosai, daga baya ka zo ka komai ya ƙare ma, to shi ma zai iya amfani da shi. In ka sare, za ka je da shi gida ka yayyanka. Idan ka yayyanka, sai ka ringa hayaƙi da shi, shi ba a wanka da shi, hayaƙi ne. Duk asaran da ka yi a baya, da yardan Allah zai biya ka, Allah zai ba ka su a kwanciyar hankali ma. Muna saman bishiyan gamji yanzu. Ga bishiyan gamji. Akwai sirrin da nake so in bayar. Amma yanzu sai na gama transfer, sai na gama aiki. Na ɗaga taurarin mutane tukuna, daga baya sai in fito in yi bayani a kai da yardan Allah. Abun ne sai a hankali. Ka gani? Muna jin ciwo a ayyukanmu sosai, amma dole ne, aikinka aikinka ne. Ka gani? Yatsan nan sai da na ɗaure. Itacen ne fa, bishiyan, jikin bishiyan nan haka. Shi ne yake ji wa mutum ciwo. Ka ga wannan? Maganin ciwon kai. Bishiyan gamji, ai gashi wannan busasshen. Wannan duka maganin ciwon kai. Ka gani? In kana son mallaka za ka sassake shi. Ba gashi yana da nono ba, ga nonon shi gashi. Wannan ne za ki nema da yawa sai ki saka a roba, ƙaramin roba. Ki zuba ruwa. In dare ya yi ko kuma za ki zo ki yi girki, sai ki kira sunan mijinki ki tofa, sai ki ɗauki cokali ɗaya ki zuba a abinci ko kuma abin sha. Shikenan. Idan har ya ci sau ɗaya ki bar shi. Ba shi ba matan banza, ba shi ba rashin adalci. Ka san wasu suna da shi ma sai su ce iyali ba mu da shi, babu. In kika yi haka ya ƙare, in ka yi haka ya ƙare da yardan Allah. Ko kana da oga ne ana so haɗa ka da shi faɗa, ka ga ya canja ma fuska. Maza maza ka zo ka sassake gamji, nonon nan, farin farin nonon nan gashi. Ka ciro da yawa sai ka saka a cikin turare. Ka shafa sai ka je ofis. In ka je ya mantar da faɗan kenan. Har abada zai bar faɗan. Duk wanda ya ma munafurci ba zai sake ɗauka ba. To yanzu bari mu ci gaba da ayyukanmu da yardan Allah. Ka ga yanda ƙasa yake da nisa?
Idan an ce mutum za a aikin taurari, waƴansu suna ƙauli da ba'adi, to ka gani? Allah ya sa.